الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 19 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1442. Yau ita ce ranar 1 ga watan 5 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da yake gudana a wannan masallaci a irin wannan lokaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, a darasin baya mun tsaya ne a cikin Suratul Baƙara aya ta 207. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a cikin Suratul Baƙara aya ta 208. Faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Sai ya ce,
إنه لكم عدو مبين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyar da magana zuwa ga masu imani. Wannan kira ne ga duk wanda yake da ɗigon imani a zuciyarsa. Wannan kira ya shafe shi kai tsaye. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kaffa. Ya ku masu imani, udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga a cikin musulunci shiga ta gaba ɗaya. Ku yi wa musulunci shiga ta gaba ɗaya. Wato kar ku tsoma ƙafa ɗaya a musulunci, ɗaya a waje. Musulunci ku shiga gaba ɗaya. Ana ganewa? Sai ya yi wani jan kunne, sai ce: wala tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ta'ala ya ce kar ku bi hanyoyin shaiɗan, matakan da shaiɗan yake sanyawa da wannan mataki sai wannan, Allah ya ce kar ku bi. Domin shi shaiɗan yana bullowa ta nan ne ya bullo ta nan, baya bullowa ta wuri ɗaya kamar yadda za mu ji nan gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku shiga musulunci shiga ta gaba ɗaya, kada ku yadda ku bi hanyoyin shaiɗan. Kamar ka ce ko dan me yasa?
Ya ce innahu lakum aduwwun mubin, innahu lakum aduwwun mubin. Shaiɗan maƙiyi ne gare ku, bayyanannen maƙiyi. Don maƙiyi ya kasu gida biyu, akwai bayyanannen maƙiyi, akwai ɓoyayyen maƙiyi. Ko ba haka ba? Wanda yana ƙinka a bayyane, akwai wanda yana ƙinka a ɓoye. To shi shaiɗan maƙiyi ne bayyananne, domin ƙiyayyarsa ba ɓoyayya ba ce, ya riga ya bayyana ta gaban Allah. Abin da ya faɗa gaban Allah game da mu, shi kuma Allah bai ɓoye ba, sai ya gaya mana cewa wannan shi ya yi dalilin shiga ku wahala. Da a aljanna za a haife ku, kun huta da sallah, kun huta da azumi, kun huta da hajji, kun huta da kowace irin wahala. To amma yanzu ya yi sanadin da iyayen naku suka fito daga aljanna suka zo duniya. Da komi suke so ci suke, yanzu ko sai an yi noma, sai an yi shuka, sai an bibiya, sai an yi girbi, sai an yi wannan, sai an yi wannan. Daga ƙarshe abincin ma in ya zama abinci sai an niƙa shi, in an niƙa sai an dafa, in an dafa wahala dai an kama kenan. Idan ka ci abincin ma wajen zubar da shi in ya zama datti shi ma wahala ce. Kuma Bahaushe ya ce ba haya. Eh? Ko ba haka? To mu kalla abin. Wallahi wannan duk alama ce ta wahala. Wannan duniya shi yasa Allah ta'ala ya ce wa annabi Adam, wannan shaidan ka yi hankali da shi, la yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Kar ka yadda ya fidda ku cikin wannan aljanna, Allah ya ce za ku sha wuya. Idan ka bari ya fidda kai a wannan aljanna fatashka, za ka wahala. Babanmu annabi Adam shi aka gaya wa haka. Allah ta'ala ya ce a aljanna inna laka alla taju'a fiha.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Sai ya ce
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
To ya aka kwashi fa wasa wasa ilaihi.
فوسوس إليه الشيطان ليبدي له.
Qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi.
إليه الشيطان.
Qala ya Adamu.
قال يا آدم هل أدلك على شجرة الملك
Ala shajaratil khuldi.
على شجرة الخلد وملك لا يبلى.
To jazakallahu khairan. Domin karatun ya zo, abinda ake so ya fito ya fito. Allah ta'ala ya ce ya kai annabi Adam, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Zamanka a aljanna baka jin yunwa, ba yunwa a aljanna. Wala ta'ara, baka tsaraici, ba yunwa, ba rashin tufafi, ga abinci ga tufafi. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Allah ta'ala ya ce ya kai Adamu, a cikin aljanna ba kishirwa, ba ka cikin rashin ruwa a aljanna, wala tadha, rana ba ta dukanka, babu zafi, ba ka shiga hantsi rana ta kwale ka, babu wannan. Duk wannan bayanin fa wasa ilaihi shaitan, shaitan ya lallabo ya ce baka gane ba ne, kamar yadda yake gaya mana yanzu. Wancan doguwa hanya ce, ga shortcut. Shaitan ya zo ya ce wa babanmu annabi Adamu ga shortcut. Qala ya Adamu, ya kai Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuldi? Ba an ce kar ku ci daga wannan itacen ba, ko ba haka ba? Kana so in nuna maka wata itaciya a aljanna, idan an ci to mulki ne na har abada, baya karewa. Ka san dan adam yana son promotion. Dan adam ba akwai neman promotion. Kai da kake aljanna aka ce komi ka ci banda ice ɗaya, kai kaga ya kamata in dai ba shaidan bala'i bane mutum ya manta da wannan ɗayan nan da aka ware. Sai aka nuna mai ɗayan nan aka ce to nan ne promotion ɗin ai. Eh, Allah da ya baka aljannan nan baya son ka samu promotion.
Ana ganewa? Ba haka shaidan yake mana ba? Gidan da Allah ya baka bai son ka ji daɗi ne. Kana so ka samu babba, kaga yadda za ka yi kaza, za ka ko ba haka ba? Yadda dai aka yi da Annabi Adam, mu ma haka ake yi da mu yau. Bayan Allah ya gaya mai inna laka alla tajua fiha wa la ta'ara wa annaka la tadma'u fiha wa la tadha. Habawa fa waswasa ilaihi shaytan, shaytan ya shigo, qala ya Adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, mulkin da baya karewa, aina Allah kin wa mulkin la yabla. Shine Allah ce fa akala minha fabadat lahuma.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Allah ta'ala yake ta fa akala minha, wannan itacen da aka hana, da ƙoƙarin da shaidan yayi da kuma shawarar mace, sai ta ƙare an ci wannan 'ya'yan itace. Nan take fabadat lahuma sawatuhuma, tufafin da Allah ya ba Annabi Adam sai Allah ya ƙwace abin shi. Tufafin kawai sai ya zube daga jikinsu, sai jiki ya bayyana. Shikenan yanzu an samu me? An samu promotion ko me? Yawwa, to shikenan. Ana ganewa? Shi Allah ba a duk wanda ya taba Allah, to in ka ga ya ƙyale ka, to bala'in da zai ma gaba ya fi gare ya taba ka yanzu, ko dai ya yafe ma ko ya taba ka, amma ƙyale ka ba ta lalace. Fa akala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Wanda suke da tufafi sai gashi sun koma neman ganyen da za su rufe jiki. Fitina ta me? Ta zo. Wannan shine abin da ya faru. Wala Allah za mu ji bayanin shaidan nan gaba. Babban malamin tafsirin Alqur'ani Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garib al-Qur'an, da ya zo fassara wannan aya gaba ɗaya, ayar kalmomi biyu ya fassara, saboda yana ganin cewa su ne za su iya wahalar a fahimta. Kalma ta farko shine udkhulu fi silmi, ko ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi, as-silmi. Wannan kalma mai take nufi? Sai ya ce ma'anar wannan kalma ma'ana ce guda biyu. Tana ɗaukan al-islam, udkhulu fil Islami kafa, ya ku masu imani, idan za ku shiga musulunci ku yi shiga na gaba ɗaya, banda shiga irin ta bakin ƙofa. An gane wannan? Udkhulu fil Islami kafa shine ma'anan. Ɗaya ma'anar shine as-sulhu, sulhi. Ya ku masu imani, ku shiga sulhu shiga ta gaba ɗaya, kar ai sulhu da kai kamar ka yafe kamar baka yafe ba. Idan aka yi sulhu da kai, ka shiga wannan sulhun shiga ta gaba ɗaya. Waɗannan su ne ma'ana guda biyu na kalma asilmi, kowace tana aiki a wurinta. Ana ganewa? Sai faɗin Allah da ya ce kafatan, ma'anarsa shine amma, gaba ɗayanku ku shiga cikin musulunci, ai kullukum, kowa, duk wanda zai shiga musulunci to ya shige shi gaba ɗaya, babu kokwanto. Babban malamin musulunci a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi a cikin littafinsa Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir i'dadu jama'atin min al-ulama, da ya zo fassara wannan aya, da yake shine yake da salon yi wa aya Qur'ani take, an san take abinda take karantarwa. Wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa, ya ce wujubul akhdhi bil Islami kamilan. Wannan aya tana karantar da wajabcin yin riko da musulunci gaba ɗaya. Kar a wayi gari kana wani musuluncin a wani gefe kuma kamar ba musulmi ba ne kai. Ana ganewa? Akwai mutumin da in ka ga shigarsa Sai ka rantse da Allah ba musulmi ba ne, kuma namiji. To duk wanda ka gani da kitso, yaya? Sai ka ɗauka ba musulmi ba ne. Eh? Sai ka ɗauka ba namu ba ne. Da ka ga mutum da askin 'yan duniya, cewa wannan ba namu ba ne. Eh? Domin ya yi askin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hana shi. Hadisi ingantacce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil qaza. Annabi ya hana askin alqaza. Aka ce wani iri ne alqaza? An ya halika ba'dar ras, mutum ya yanke wani gefe na gashi, sama ya tudu, ƙasa ya kwari, ko a kwashe dama a bar hagu, ko a kwashe tsakiya a bar dama da hagu. Ana ganewa? Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ba zai yi wannan askin ba, domin Annabi ya hana shi. Ko yaron ka kai aski, ka ce wa mai aski a mai aski normal, a aske in ƙwaryan molo za a yi gaba ɗaya, me ake cewa ko a yi gaba ɗaya. Idan za a bar gashi a bar shi tsawonsa ɗaya, amma kada wani wuri ya fi wani wuri tudu. Ana ganewa? Irin wancan askin Annabi ya hana. Yau musulmi za ka gani da wando, wai sunan wandon tirikwata, tirikwata, wai sunan wando. Jama'a muna fahimta? Mutum kamar musulmi, kamar ba musulmi ba. Eh, to idan za ku yi musulunci gaba ɗaya za ku yi shi, ba wai ka shiga ba gefe da gefe. Babban malamin tafsirin Alkur'ani Imamul Kasimi ya yi dogon jawabi, amma kafin nan mu lura, idan za ka yi musulunci ka tabbata ka kula da me abubuwan nan guda biyar. Rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Guda biyar. Idan za ka yi musulunci ka tabbata ka kula da shahada, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadun rasulullah. Ana ganewa? Idan za ka yi musulunci ka tabbata ka tsaye da sallah. Idan za ka yi musulunci ka tabbata a cikin rukunan musulunci akwai ba da zakka. Idan ba za ka iya yin sallah ba, kar ka shigo musulunci. Idan ba za ka iya ba da zakka ba, ba buƙatar ka shigo musulunci. Don musulunci yana tafe ne da shahada da sallah da zakka da hajji da azumi. Waɗannan abubuwa a musulunci dole ne. Ba za ka iya ɗauke mun ba, ba zan iya ɗauke maka ba. Ba wani malami da zai ce na je ka na yafe maka sallah, kamar yadda malaman bid'a suke, ba zai yiwu ba. Ba wanda ya isa ya ce wani na yafe ma sallah ba sai ka yi ba, ko ya kwashe salloli guda uku ya ce wani eh asuba, azhar, la'asar na yafe maka, ka yi magariba da isha'i kawai. Shi awa shi ya ɗora maka bare ya yaye maka? Wa ya ɗora maka sallah? To ya za a yi wani Allah ya yaye maka sallah in ba ɓatar basira ba? Ai sai dai ɓatar basira. Shin jama'a muna gane wannan? Sai dai ɓatar basira. Waɗannan rukunan musulunci ka tabbata ka riƙe su. Ba za ka yi musulunci babu rukuni ɗaya ba, ko dai ka yi musulunci ko ka bari. To sai ɗaya ɓangare, rukunan imani. Rukunan me? Imani. Su ne me? Imani da Allah, mala'ikunsa, manzanninsa, littattafansa, ranar lahira, ƙaddara alkhairi ko sharri. Idan za ka yi musulunci sai ka ɗauki wannan. Muna ganewa jama'a? In dai za ka yi musulunci sai ka tafi da wannan. Daga cikin abubuwan da ba za ka yi musulunci ba su ba, shari'a. Ba yadda za a kai musulunci ba shari'a. Ana ganewa? Ko in ce dokoki. Bai yiwa kana musulunci a bakka haka nan kawai ba doka. Eh? Wani lokaci na yi wani wa'azi da asuba a masallaci akan baya halatta mace fata taho kan titi tana saide-saide. Bai yiwa, ba dai a musuluncin nan ba, shari'a ta hana ta mace ta zauna a bisa titi. Kuna ganewa? Wai tana tuya kosai ko wani abu, wannan bai yiwa. Magana irin wannan, aiko wani sai ya ce, yanzu me kake nufi da matanmu ga sunan duk kowace tana sana'a, tana da shago, tana sana'a.
Me kake nufi da su? Yanzu yaya kenan? Shari'ar musulunci ta hana, shi na abin da nake gaya maka, ba na hana ba. Ana gane magana? Ni ba a shari'u ba ne. Shari'a ta hana, in ka ga dama ka bari, in ba ga dama ba ka bari, wannan ya rage naka. Ni aiki na shine yin wa'azi, kuma na yi, kuma kaji. Ko ba haka ba? Na yi kaji. Ina jin nan nake gaya muku wani wanda ya zo shi ma da irin wannan kes. An yi rigima da matar shi, an tura matar shi. Eh, an yi rigima da matar shi da namiji, an tura matar shi ta baɗi, ba zai yadda ba. Ina tafiya ta ya tare ni. Kaji kaji kaji, tambaya ta farko da ne mashi, na ce matarka tana ɗakin ta ne aka zo aka ture ta? Ko ba haka ba? Tambaya ce. Sai shiru. Matarka a ɗakin aurenta take aka zo aka ture ta, koya aka yi? Ta je gidan ƙawarta ko wane ne? Tsakaninka da Allah kai ka bata izini? Ya ce a'a. Ya ce to kaga inda ta mutu a can ƙarshe wuta za ta. Inda ta mutu a can ta shiga uku wallahi. Ba magana wasa ake ba. Na ce don haka kai ne ka saki matarka a titi har abin da ya same ta ya same ta, wannan kaɗan ma kenan. Kamun Allah ya wuce haka. In za ka gyara ka gyara. Sai yanzu magana ta koma kan tarbiyyar matarsa, ba ture ta da aka yi ba. Ana gane ba? Irin wannan matsalolin suna nan. Ba yadda za a yi mutum a ce ya shiga musulunci amma ba ruwan shi da dokokin musulunci. Aure sunna ne, amma tsarin aure wajibi ne. Ana gane wannan? Shi yasa duk lokacin da na je banki, a duk lokacin da na je ma'aikatar gwamnati, babu abin da yake bakin ciki kamar ya kashe ni in na ga mace tana aiki. Tare da cewa aikin ba haramun ba ne, amma kai ka san ƙazantar da take ciki ba ta ɓoyuwa gare ni. Ƙazantar da ke cikin aikin, kuma kai matarka ba daban bace. Ana gane waye? Yanzu akwai matar da za ta kama shago a kasuwa ka ce ita nata daban ne. Dattin da yake kasuwa dole ya shafe ta. Magana ta saboda Allah kenan. Ba mu iya canja shari'a, sai dai mu mu canja, amma ba mu iya canja shari'a. Kuna gane abin jama'a? Dole dai mace sai ta tashi ta shiga ofishin namiji, ya sa mata hannu a wata takarda ko ya bata wani umarni ko ya hana ta, tunda ba daga zuwa ita ce oga ba. Ko ita ce oga a ofishin, dole wani ƙato ya shigo ofishinta. Kuma shigar da ta yi, ni da kai ba za mu saba ba, shigar musulunci ba ce, kai ma ka sani. Gyale ne shi ko gyale sa shi haramun ne kada'an. Gyale, mace ta sa gyale, wannan haramun ne kada'an, ba wata magana ta biyu, sai dai malamai 'yan duniya to wannan za su halatta maka haramun idan an je ranar tashin alkiyama ku shiga wuta tare, wannan ba matsala. Amma gyale shi gyale haramun ne mutlaƙan, ba wata doguwar magana, ba wani. Allah ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna, kada mace ta bayyana kwalliyarta.
زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن.
To zan dawo kanka. Zan zo ka karanta mana wannan aya. Allah ta'ala ya ce mace kar ta bayyana kwalliyarta. Gyala kwalliya ne ko ba kwalliya ba? Fi sabilillahi, ba san zuciya. Gyala kwalliya ne. To Allah ta'ala ya lissafa mutanen da ba za su iya ganin kwalliyar ɗiya mace ba. Wasu mutane wanda Allah ta'ala ya ce ba za su ga kwalliyar mace ba. To amma da yake waɗanda ba za su gani ɗin ba suna da yawan da ba sai an lissafo su ba, sai Allah ya lissafo waɗanda ya halatta su ga kwalliyar. Idan baka ciki, kaga ko wanda aka haɗa a ofis bai ciki. Amma dai bari mu ji ayar. Wala yubdina zinatahunna illa
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن.
Mun ji mutum na ɗaya. Biyu kenan.
أو آباء بعولتهن.
Mun je uku.
أو أبنائهن.
Hudu Kenan.
أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Biyar kenan. Shida kenan. Bakwai kenan. Takwas kenan. To tara kenan. Su ne 10 ko? Awit tabi'ina. 11 kenan. To 12 kenan. Sai batun tuba.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Jama'a, wannan ayar da muke kanta yau akwai buƙatar musulmin duniya su fahimce ta. Shi fa Allah baya son half Islam, baya da buƙatar wannan. Allah bai san rabin musulunci. Udkhulu fi silmi kafa. Musulunci gaba ɗaya za a yi shi. Allah ta'ala ce iya mace wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. In dai mace musulma ce mumina, kar ta nuna kwalliyarta sai ga mijinta, domin shi ya saya ya biya, kayansa ne, shi zai kalli abin shi. Idan ma ya ce yi min tafiya tsirara in gani, zai kalla kuma ya samu lada. Idan ya ce a sa mai irin riga kaza, a sa mai ya kalla, duk su samu lada. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, ko babanta mahaifi, saboda shi ya san kaya ne da ya fi ƙarfinsa tunda Allah ya haramta masa. Uba na iya kallon kwalliyar ɗiyarsa. Ana gane wannan? Aw aba'ihinna, sai wa? Aw abana'ihinna, haka ne ko? Aw aba'i bu'ulatihinna, suriki. Ina ganin magana ku tana shigo mana. Suriki, ba yadda za a yi suriki ya auri surukarsa. Ka auri matar ɗanka, ka lura idan ba lalacewa tsoho ta kai lalacewa ba, baya sha'awar, bai ma taɓa tunanin sha'awar matar ɗansa ba. Sai a can garin ne muke jin labari, can yammaci kaji an ce suriki ya nemi diyar matar ɗiyansa, sai mu ta mamaki, saboda badakala ce wadda mu ko da mutum ya lalace to ba irin wannan lalacewa yake ba. A ce mutum ya nemi diyar, ya nemi matar ɗansa, wannan bai zuwa ma a ƙwaƙwalwa. To sai aka ce au aba ibu'ulatihinna au abana'ihinna, ko ɗanta na cikinta ya iya ganin kwalliyanta. Sirikinta, mace ta caɓa ado ta zauna gaban sirikinta ba laifi. Baban mijinta ta yi ado ta zauna gaban shi ba matsala, don ya san kaya ne da ya fi ƙarfin shi. Ko ba haka ba? Ko da shi da ita suka rage a duniya, sai dai a yi haƙuri alƙiyama ta tsaya, ko a sauke sabuwar shari'a, amma dai shari'a tana nan babu aure. Ana ganewa? Ko ɗanta na cikinta, mace ta caɓa ado ta tsaya gaban ɗanta, mutum ya yi sha'awar uwarsa, zai yiwu? Sai aka ce me? Au abna'i ikhwanihinna, ko au ikhwanihinna, dan uwanta, wanta ko kaninta, wanta ko kaninta. Mace tana da wa ko kani, duk irin kwalliya da ta caɓa to ta zo. Amma wani irin kani? Kanin da ake uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Amma kanin da ake ɗan baffa, kawai ka je ka dawo ka ga wanda suke 'ya'yan baffani da matanka a falonka, to idan baka ɗau mataki ba ya nuna baka da kishi. Baya da za a ta shigo ma da ƙato gidanka, wai saboda ana rayuwar boko, wai is my cousin, so what? Yeah? Ya to cousin, ai malam cousin, ai cousin ana buga takara da shi wajen neman aure. Kana nema, cousin na nema. In ya ka da kai ko ka ka da shi, kai mai nema shi mai nema, domin ku dukan ku abinci ne kuke nema, kowa nema yake samu. To kaji, amma aka wani cousin ana wani turanci gajere, ina zai yiwu? Cousin barna ce. A to kaji, eh, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ko ƴan uwansu, au bani ikhwanihinna, ko.
Ko 'ya'yan 'yan uwa, idan tana da wa ko ƙani, ko tana da 'yar uwa mace, macen tana da 'ya'ya maza, ba laifi ta kwalliya su ga kwalliyarta, ba matsala, dan ba za su iya auren innarsu ba, bai yiwuwa. Sai aka ce auni sa'ihinna, ko mace ta ga kwalliyar mace, in dai ba tsaraicinta ta gani ba, duk irin kwalliyar da mace ta caɓa a gaban 'yar uwarta mace, Allah ta'ala ce ba matsala, dan ba haɗari, ba wani haɗari. Auni sa'ihinna ce au ma malakat aymanuhunna, ko in tana da bawa, bawanta zai iya ganin me kwalliyarta, domin ita uwar gida ce gare shi, bai ma zama ɗa ba bare ya aure ta. Sai kuma me au ma malakat, aka ce au tabi'ina, ko kuma waɗanda suke suna binta wani aiki, yan ƙananan yara. Sai yasa aka ce ghairi ulil irbati, wanda ba su da buƙatar mace, yaro ne ƙarami bai riga ya balaga ba, ana ganewa, yakan bi ta wajen wasu ayyuka ko wajen wasu abubuwa, wannan ba laifi ai kwalliya gabansa. Sai awu tiflil ladina lam yazharu ala auratin nisa'i, sai kuma 'yan yara wanda ba su fara hararo al'auran mata ba, ana ganewa, 'yan yara ko da su ɗin ba muharramanta ba ne, wato sa iya aurenta, ana ganewa, waɗanda sa iya aurenta ne, ba laifi su aure ta, amma kuma ba su balaga ba, to don ta yi kwalliya gaban su ba matsala. Kenan tun da mun yi katobara a baya, duk mun saba wannan dokoki, sai Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani ku tuba, tuba ta gaba ɗaya, la'allakum tuflihun, ko za ku rabauta a wurin Allah. Wanda ake zama da shi a ofis da kasuwa, idan mace ta je kasuwa da titi, shi kuma wane ne shi? Eh? Wane ne shi? Waɗanda dai suka kawo wannan fitsara a duniya, mace ta je ofis ko ta je kasuwa, turawa ne, su suka kawo mana wannan fitsara. A cikinsu kuma babu kamar ƙasan Faransa. Da na san wannan magana za ta taso, da na kawo muku wani bincike wanda na gabatar tare da wasu sauran malamai masu da'awa. Abinda binciken yake cewa, babu abin da yake ciwa mutanen Faransa tuwo a ƙwarya yanzu irin matsalar tarbiyya. Uba ya tafi aiki, uwa ta tafi, sai dai a bar ma house girl ya. Magabata kalifofi wanda suka gabata, daga cikin suna ƙirga shi cikin bala'i, mutum ɗansa ya taso a hannun house boy ko house girl, yana daga cikin bala'i, ba su yarda da wannan. Mutum yana tarbiyyar ɗansa da kansa ne, dan ɗansa ya taso akan abin da yake. Ɗanka yana ɗaukar tarbiyyar ka ta hanyar suluk ɗinka, yadda kake cin abincinka, yadda kake sallanka, yadda kake zama. Sai aka wayi gari baka nan, tun ka fita da asuba baka dawo ba sai ƙarfe 10 dare. Kaga magana jiya ta neman duniya. Eh? Ita ma mace ta fita ta bar yaya, dole a samu challenge. Mafi yawan tsiyataku da yara suke koya daga house girl ne, dama ba masu tarbiyya ba ne, a titi ake ɗebo su kawai, vacancy vacancy aka sa aka zo da ita. Ko ka same ta wata bagidajiya ba ƙauya, ba ta da amfani. Mace kasuwa ba wurinta ba ne, ofis ba wurinta ba, sai dai nan gaba idan Allah ya taimake mu an raba ƙasa. Ana ganewa? In Allah ya taimake mu aka raba ƙasa, ya mu musulmai, sai mu yi tsare-tsaren ofis na mata daban, mace ta je ta yi aikinta. Duk inda mata suke namiji bai zuwa. Mu sa a yi ma kama kan plaza, mata ne kaɗai ke siyarwa, mata kaɗai ke zuwa su saya. Ni ma zan iya barin matata ta kama shago plaza ko kasuwa, mata kaɗai ke shiga, mata kaɗai ke saye da sayarwa. Duk da muka ga ƙato a gurin, to za mu raising alarm, ko ba ka ba? Mu ce yau an samu haɗari a kasuwan mata, wani ƙato ya shiga kasuwan mata, ya aka yi? Kuna ganewa? Wani yana ganin wannan abin da nake faɗa ba zai yiwu ba idan muna haɗe da waɗancan, amma in an raba ƙasar nan ba abin da ba za mu iya yi ba na musulunci. Ana ganewa ai? Ana magana a raba ƙasa kullum. Fatan mu shine Allah ya sa a raba lafiya. Mu fatan mu kenan, ba mu ce ka a raba ba, kuma mu ba ma jin wani abu. Babbar ribar da za mu samu idan aka raba ƙasa, za mu iya yin musulunci sosai, ba za mu yi rigima da wani ba akan hijabi, ko ba haka ba?
Sai dai kuma munafukai za su taso a lokacin, to kuma lokacin sai a girgiza a gane waye, dan ba za mu ƙyale su. Wallahi jama'a, irin waɗannan dokokin shari'ar nan tana cike da cikin Ƙur'ani. Ba shirye muke ba mu bi. Wani ya ɗauka kawai masallaci ka zo sallah shikenan kayi musulunci. Mata, Allah cewa yi wa ƙarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Jazakallahu khairan. Allah ta'ala ya ce wa mata wa qarna fi buyutikunna. Kalmar da Allah ya yi amfani da ita kalma ce mai ƙarfin gaske. Bai ce wa mata ku zauna a gida ba, a'a, Allah cewa ya mata ku tabbata, domin zaman ku ba na lokaci ba ne, zama ne matabbaci. Wai yau an waye gari matar da ta bi Allah ta zauna gidan aure, wai ta ke ce ma housewife, wai tsokanar ta ake yi, ta zauna gidan aure. Ke kuma sai ta ce miki ballagaza, tunda fita kike irin ta ballagaza, domin inda za a ɗauko fitarki inda kike zuwa ba wani wanda zai halatta maka zuwa mata ofis. A'a, sai dai ya gyara maka dan ka bashi na kokon safe, wannan ka iya, zai iya gyara maka. Saboda malamai ga su na rututu, sai dai na Allah su suke da wahala, wanda suka san za su maimaita abin da suke faɗi a gaban Allah. Malamai suna da yawa, amma na Allah guda nawa ne waɗanda suke jin tsoro kafin su yi magana za su faɗa abin da shi ne ba su tsoron maimaita shi gaban Allah. Ba yadda za a yi cakuɗan maza da mata a ofis, a banki, a kamfani, a ce a tura mace kuma ya halatta, ba dai a addinin Annabi Muhammad ba, ba a wannan addini ba, sai dai a wani addini, amma ba a musulunci ba. Saboda duk abin da Kirista suka yi, wai sai mutum ya zo ya ce maka to yanzu malam idan mutum matanmu ba su shiga 'yan sanda ba, ba su shiga kaza ba, da siyasa da ɗan sanda da soja, duk abin da kake cewa a shiga, wani amfani aka yi mana? Kana nufin sai na tura matata tana ba da hannu a titi tana mota haka sannan shine za mu samu ci gaba? Eh? Sai an yi haka? Matsalan mu tsakaninmu da Ubangiji ne. Ma dama ba mu gyara tsakaninmu da Allah ba, duk abin da za mu yi a murɗe zai zo mana. Kuma ƙarshe in ba mu kiyaye ba, mu zo mu mutu ba da imani ba. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne gare mu, gara mu gaya wa juna gaskiya. Ba wani wanda zai kawo halaccin zuwan mata irin wannan ofis, bai da wani halacci, ƙarya ne, bai da shi, kowa ya sani. Irin wannan kasuwanni irin namu, duk lokacin da wani dalili yasa zan shiga kasuwa sai na yi taraddudi. Kana ji mace tana goga maka jikinta, ba abin da ya dame ta, babu abin da ya dame ta. Wa mutum isa ko matarsa ta taho tallan nono kamar akuya, babu doka, ba doka, kawai ta tafi tallan nono kamar dabba. Ɗan adam ake saki kamar dabba, bai yiwuwa, ba a shari'ar manzon Allah ba, bai yiwuwa. Wannan dole sai an gyara shi. Shi yasa ake samun haihuwar 'ya'yan da ba 'yan cikin gidan ba. Ana ganewa? Domin idan aka saba wa Allah, duk wata fitina sai ta biyo baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Annabi ya ce duk fitintunun da na bari bayana, babu fitinar da tafi cutar da maza kaman 'ya'ya mata. Mace babu wanda ya fi ƙarfin mace, ko mun dogon geminsa, ko mun yawan rawaninsa, ko mun alhajin shi, ko da ya je maka sau 100, malam mace rana ɗaya tana iya ɓata mar imani. In dai mace ce. Ke sa annabi ya ce babu wata fitina da na bari a bayana mai cutar da maza kamar mata. A kasuwa yanzu mata suke da rinjaye, a ofisoshin ma mata sun fi rinjaye, yanzu suke samun aiki. Wannan harkar wa'azi da muke, ba za mu tona asiri mu ce wane ko wane ba, a'a. Amma ni na sha samun wata ma za ta kira saboda imani tana kuka, tana faɗin irin abin da ta aikata da namijin da ba nata ba, kuma tana da miji. Me yasa haka ya faru? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa namiji da mace ba za su kaɗaita ba a ofis ɗaya ko a shago ɗaya ko a ɗaki ɗaya illa kana shaitanu salisuhuma, face shaiɗan ne na uku. Me zai sa a yi lalata? Shine za ta kira yanzu wani irin tuba za ta yi. In ta je umara ta tuba, in ta je hajji ta tuba, amma wannan alfasha ta nitse a ciki.
Idan ba su je ba haka zai faru. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ya ku mata ku dawama a gidajenku, wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula, kar ku yi fita irin ta jahilan farko lokacin kafirai. Yanzu kuna lokacin musulunci, Allah ya aiko muku da manzo shine Annabi Muhammad. Dan haka kar ku bar gidajenku ku yi fita irin ta jahilan farko. Wai sai banki ya ba da irin rigar da mace za ta sa. Mace kana kallanta kana kau da kai, duk kirjinta kana gani a waje. Daga kawai ka zo karɓar kuɗi, abu ya koma fitina. Eh? Idan tallar sabulu za a yi sai a nemo fitsararra. Idan tallar indomi za a yi sai a nemo mace fitsararra. Wai kuma a haka ana so a zanna lafiya. Bai yiwuwa ne. Muna tsokana Allah kuma mu zauna lafiya, ta ina zai yiwu? Dan ma Annabi Muhammad ya mana addu'a. Ya ce ya Allah duka tobarar da za su yi a bari su zo kowa ya gani. Da tuni an jirkitar da mu. Wane mutum? Don haka in za mu bi Allah mu bi Allah. Wannan shine. Kuma inda za ka yi aiki, matarka ta yi aiki, ƙanwarka ta yi aiki, yayarka ta yi aiki, ɗiyarka ta yi aiki, kowa naka yi aiki, malam ba za ka taɓa wadatuwa ba a duniya sai ka ji har yanzu kana son kuɗi. Abu ɗaya ne yake maganin son kuɗi a duniya, ka gamsu da ɗan abin da Allah ya baka kai amfani da shi, ka yi maganin duniyan nan. In ba haka ba kuwa ko nawa gare ka yanzu, dan karku ce na kira suna, su waye manyan 'yan neman kuɗi? Ba masu kuɗin ƙasar ba sun fi kowa neman kuɗi. Kuɗi baya isan mutum, baya isa. Idan ka ga yadda ake kawo complain da koke a ƙasar Faransa, don suna da mata masu aiki, matan aure masu aiki sun kai kusan kaso 60 bisa ɗari. Don haka duk wanda za ta aiki, wata ma za ta kwana a wurin aiki ne ta bar 'ya'yan. Kuma ko da asibiti aka yi, wai sai a ce mace ta yi night duty. Fi sabilillahi. Dare ya tsala tana zaune da 'yan samari abokan aiki. Matarka ba mala'ika ba ce, la ya asuna Allah ma amarahum. Kuna ganewa? Ba mala'ika ba ce. Muna so ne mu kalli hadarin don mu fita a ciki. Ba wai magana ba ce, hadari ne muke ciki. Da waɗannan mutanen sun kawo mana proposal kawai sai mu karɓa. Duk abin da suka kawo kawai sai mu karɓa. Ba ma tunani mu auna shi da shari'ar mu. Ko da yake bari kada in yi wahala, mun ma san shari'ar. Shi yasa tun muna yara suka kange mu, suka hana mu sanin shari'a. Ilimin shari'a ya yi nisa da mu. Amma da yake iyayenmu Allah ya taimake su, ko da ba su kawo maka ayar ko su kawo maka nassi, to sun san abin da yake haramu. Za ka ga yaro zai kai lokacin da za a mai da shi zaure ko ƙofar gida, a ce kada ya sake shiga gida. Ko ba haka ba? Kuma ba zai ƙara shiga ba, ko da da uwar shi cikin gidan ba zai shiga ba. Akwai lokacin da mace za ta kai ba ta fita sai aurenta. Ko ba haka ba ne? Malam, iyayenmu sun yi musulunci kuma yadda ya kamata. Mu kuma yanzu mun waye, mun waye, muna ganin mun yi karatu. Wannan karatu ne na halaka. Duk karatun da zai raba ka da Allah ya kai ka nesa da Allah, karatu ne na halaka. Don haka mu abin da muke cewa shine bin shari'a. Wannan fa ɗaya ne daga cikin ɓangarori da dama na shari'a da ake magana. Idan kuma shari'a ta tashi daga wannan ta koma wani ɓangare kuma za ta yi aiki, sai an kai mutum yana ganin wai anya ina ma cikin musuluncin nan. To shine Allah yake so ka fahimci maganar. In za ka yi musulunci ka yi gaba ɗaya, kar ka yi abin da ka ga dama. Aure sunna ne, ba dole ba ne. In ba ka yi aure ba ranar tashin alkiyama Allah bai cewa da mai ba ka yi aure ba. Amma idan ka yi aure ba ka tsara matarka ba, to yana iya zama dalilin shigar ka wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul janna, aka cewa ya ce addayus, mutumin da ba ya da kishin matarsa bai shiga aljanna. Mutum fa ga ya ɗauko mutane ya shiga da shi cikin gidan matansa, wai abokanansa ne za a kawo musu abinci, sai matarsa ta taho tunkwal tunkwal ta zo ta aje musu abinci bisa teburi. Shi ma teburin na turawa ne. Ta aje musu abinci bisa teburi ta juya ta koma, yana kallon abin shi, saura suna taya shi kallo. Haka ake yi. Daga wa muka samu wannan? Daga turawa. Ba a shiga gidan annabi cin abinci, ana shiga. Allah ta'ala ya ce wa sahabbai idan kun ci abinci gidan annabi, sai yake cewa fa idza ta'imtum fantashiru, Haka Allah ya ce.
فإذا فانتشروا ولا مستأنسين لحديث
Wala musta'anisina li hadith. Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
To Allah na kunya faɗar gaskiya. To wannan kaɗai ya ishe mu hujja. Sahabbai da suke zuwa gidan annabi su ci abinci, Allah ta'ala ya ce fa idza da'imtum, idan kowa ya ci ya ƙoshi, fantashiru, Allah ya ce ku watse. Wala musta'anisina li hadith, kar ku ci gaba da fira. Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, firan nan taku tana cutar da annabi, yana so shiga cikin gida ya huta wajen iyali, kun dame shi da fira. Yu'dhin nabiyya fa yastahayi minkum, annabi yana jin kunya ne, bai iya cewa ku tafi. To shi Allah bai jin kunya, wallahu la yastahi min alhaq. In dai gaskiya ce Allah bai jin kunya faɗin gaskiya. Allah ya ce duk ku tashi ku watsi. Ana ganewa? Kowa i gaba. Sahabbai ne fa, gidan annabi aka shiga. Wa ya ga matar annabi guda ɗaya? Mace nawa ce a gidan? 10 nawa, amma ba a ga ko ɗaya ba. Sai kai matarka kwallin kwal ka zo kana nuna wa duniya, ka ɗauko wannan ya ga matarka, ka ɗauko wancan ya ga matarka, ka ɗauko wannan ya ga matarka. Wani ma idan labari ya kai labari sai abokinsa ya karɓo namba wayan matarsa. Wannan yahudanci ne ba musulunci ba. Shi yasa mu Allah ta'ala ya ce mu mabiyan annabi Muhammad. Annabi Ibrahima ba ba Yahude ba ne, Annabi Ibrahim ba ba Nasare ba ne, walakin kana hanifan muslima.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Sai ya ce Allah ta'ala ya ce da ɗaya annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne. Wannan kwamacala ta Yahudu ba haka annabi Ibrahim yake ba. Irin wannan kwamacala ta Kirista ba haka annabi Ibrahim yake ba. Walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushriki. Ya jama'a, da Allah ya sa muna bin shari'ar mu, mun wuce wani ya taka mu. Da muna bin shari'ar mu, mun wuce wani ya taka mu. Ai zaka tambaya me yasa iyayenmu suke da kwarjini wurin arna, mu kuma yau me yasa arna suka rena mu? Ki tambaya. Ka iyayenmu fa akwai wanda bai ansa gaisuwa arniya, ko gaida shi ta bai ansawa, ba fiska, bare ya neme ta da wani abu. Mu ko yanzu ba, tunda alhaji mai malin malin ya neme ta, sai bayan ta ganka alhaji, how are you, how na dey, ko ba shi ne ba? Ai abin da ta ɗauka kai alhaji ne, wancan ma alhaji, to dama mai bambanci, duk riga ku iri da, sai ta ɗauka da ɗaya ne. Kana da gemu, yana da gemu, kana da babban riga, yana da babban riga, to me bambanci? Don haka mun shiga cikin wani irin halin kakani kai, sai dai mu roƙi Allah ya ba mu ikon mai gyarawa. Allah ta'ala ya ce in za a shiga musulunci nan a shige gaba ɗaya, sannan dole a kula da mu'amala. Musulunci ya zo da tsarin mu'amala, yanayin auratayya tsakaninka da matarka, zamantakewa mu'amala ce, tsakaninka da makwabcinka mu'amala ce, tsakaninka da abokin kasuwanci mu'amala ce. Shin wannan duka muna shirin mu yi shi koko a'a ba ruwanmu da shi? Yadda muka ga dama za mu yi mu'amala, yadda muka ga dama. Ya mu'amalan mu yadda muka ga dama muke yi, ba yadda shari'a ta tsara ba. To banda wannan akwai ɓangaren halal da haram. Duk wanda ya shigo musulunci ya sani akwai halal a abinci, akwai haram. Akwai halal a tufafi, akwai haram. Akwai halal a mata, akwai haram. Ka yadda za ka bi wa'innan ƙa'idoji? Eh. Mutane da yawa suka musulunta, ya ce sahabi ya ce na musulunta, a ƙarƙashina akwai mata 10, ina auren mata 10. Ya ce annabi ya za a yi? Annabi ya ce ikhtar min hunna arba'an, zaɓi huɗu, sauran ka sake su wani ya aura. Iya inda Allah ya barka shine mata huɗu. Ikhtar min hunna arba'an. Ashe kenan akwai tsari. Ka shirya za ka bi wannan tsari, da yake shi ya shirya zai bi, sai ya rabu da shida ya zauna da nawa? Huɗu. Wanda yake da takwas ya rabu da huɗu ya zauna da huɗu, kenan ya shirya zai bi tsarin.
Ya yadda cewa a mata akwai halal, akwai haram. Haka ne ko ba haka ba? To yau mun yadda da wannan? Idan mun yadda to za mu bi ne. Idan ba mu yadda ba to kaga ba mu yi udkhulu fi silmi kafatan ba. Maganar shiga musulunci gaba ɗaya ba mu shiga ba. Mun dai tsoma kafa ɗaya ciki, amma kafa ɗaya tana ina? Tana waje. Eh, mun shirya da gaske muke yi. To wannan kenan. Don haka babban malami Imamul Qasimi yake cewa ai fil Islami, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Imamun Razi yake cewa aslu hadhihi kalima, asalin wannan kalma min al inqiyad, daga miƙa wuya. Allah yana cewa ku miƙa wuya zuwa gare shi gaba ɗaya. Kar a wayi gari za ka bi Allah a kasuwa amma ba za ka bi Allah a gida ba, ko za ka bi Allah a gida amma ba za ka bi Allah a kasuwa ba. Ana nufin duk wanda ya yarda zai yi musulunci ya zama ya shiga musulunci mai gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kafa. Wal islam yake cewa Allah ta'ala ya ce wato annabinsa annabi Muhammad, Annabi Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم.
Sai ya ce
قال أسلمت لرب العالمين.
Tambaya a nan, Annabi Ibrahim musulmi ne ko ba musulmi ba? Musulmi ne. To ya kuma Allah zai ce mai musulunta? Ko ba haka ba? Idh qala lahu rabbuhu aslim. Ubangijinsa ya ce ka musulunta. Me ake nufi? Ka miƙa wuya 100% ga musulunci. Daga yau ka miƙa wuya, idan Allah ya yi umarni baka tambaya, kawai bi za ka yi. Kala ya ce aslamtu li rabbil alamin. Ya ce na miƙa wuya ga Allah ubangijin bayi, ubangijin halittu. Wannan miƙa wuya da Annabi Ibrahim ya yi alkawari, sai Allah ta'ala ya ce bari ya gwada ya ga to yaya. Sai Allah ya kawo jarabawa. Sai Allah ya ce yanka ɗansa. Ya yanka me? Ya yanka ɗansa annabi Ismail. Ya kira ɗan, shi ma ɗan ya miƙa wuya ga Allah, ya ce Allah ya ce in yanka ka. Ko Allah bai kawo kisa cikin Ƙur'ani ba? Shi ne Allah ta'ala ya ba mu labarin su biyu gaba ɗaya sun miƙa wuya. Ba ya ce aslamtu li rabbil alamin ba? Sai Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin.
أسلما وتله للجبين.
Wa nadainahu an ya Ibrahima.
ناديناه أن يا إبراهيم صدقت الرؤيا.
Qad saddaqata ru'ya. Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce da ɗansa annabi Ismail da shi mahaifin annabi Ibrahim, falamma aslama lillahi kenan ko, a lokacin da suka sallama wa Allah, shi ya yadda a yanka shi, shi kuma ya yadda ya yanka ɗansa ƙwara ɗaya tal da ya samu da ƙyar. Wa ya ba shi ɗan? Allah. Wanda ya bayar ya ce a dawo mai da abinsa. Falamma aslama, lokacin da su biyun suka miƙa wuya, wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi bisa kan kunci za a yanka shi. Allah ya tabbatar cewa lallai annabi Ibrahim ba makawa, ba wasa yake ba, yanka ɗan nan zai yi. Allah ya tabbatar zuciyar annabi Ismail ta riga ta yadda a yanka shi, in dai Allah ya ce to ya miƙa wuya. Wa nadainahu an ya Ibrahima, sai ga kira daga sama, ya kai Ibrahim, saurara kar ka yanka, kada saddaqata ru'ya, Allah ya gwada ka ne ya gani. Umarnin da Allah ya baka cikin mafarki ka gaskata Allah kuma ka bi abin da ya ce. Ya riga ya yarda ya bi. Dama me ake so? Al-istislam. Ko ba haka ba? Udkhulu fi silmi kafatan. To shi da yake bayani a nan yake cewa inna ma summiya islaman li hadha ma'ana, abin da yasa aka kira musulunci da wannan ma'ana saboda a gwada maka me wanda ya shiga musulunci ya miƙa wuya ga Allah, ba zai sa tufafi ba sai yadda musulunci yake so, ba zai yi tafiya ba sai yadda musulunci yake so, ba zai ci abinci ba sai yadda musulunci ya tsara, ba zai sha abin sha ba sai yadda musulunci ya tsara, aurensa yadda musulunci ya ce, kasuwanci yadda musulunci ya ce, makwabtaka yadda musulunci ya ce, duk abin da zai yi yadda musulunci ya faɗa haka zai yi. Yau yaya? Har kuma muna tambaya ya aka muka samu matsala, kaji yadda aka yi. Gwargwadon barinmu da shari'ar Allah, gwargwadon me shan wahalar mu. Shi yasa Allah ta'ala ya raba shari'a gida biyu.
Kaso 90 zuwa 95 na shari'a tana hannunmu, za mu iya bi. Wannan babu wanda ya hana mu bi. Ko gwamnati ta ce sai ka fito da matarka titi? Ta faɗi haka? Ba ta ce dole ba ko? Haka ne ko ba haka ba? Gwamnati ta ce sai ka bar yarka tana yawo da wando kamar ɗan biri? Ta ce haka? Eh? An ce kar 'ya'yanmu su sa hijabi? An faɗi haka? Kar su rufe jiki? Duk an faɗi haka? Mafi yawan shari'a tana hannunmu. Yanke hannu ne da yanke ƙafa yake hannun wa? Gwamnati, da yin bulala. Amma mafi yawan abubuwa muna iya yi, ba mu ga daman yi ba ne, ba mu ga dama ba ne, amma muna iya yi, muna iyawa. Idan mun ga dama mu bi Allah, za mu bi Allah. Idan ba mu ga dama ba, sai mu ta mai tambele. To don haka wa galaba ismu silmi ala sulhi. Daga baya tafiya ta tafiya, wannan suna na asilmi sai ake amfani da shi a wajen sulhu wa tarkil harbi, wato yin sulhu da barin yaƙi. Wa hadha aidan rajiun ila hadha ma'ana, shi ma yana koma zuwa ga wannan ma'ana. Li'anna inda sulhi, domin idan aka zo yin sulhu tsakanin mata da miji, tsakanin abokan kasuwanci, tsakanin makwabci da makwabci, yanqadu kullu wahidin li sahibihi wala yunazi'uhu. Idan aka ce wane mun zo mu maka sulhu da wane, aka yi sulhu, ka ce ka yadda, yanzu ka miƙa wuya kenan gare shi, ba za ka ci gaba da jayayyar da kake da shi ɗazu ba, faɗan da kuke ɗazu ya wuce, ba shine sulhu ba? To shine ma'ana asilm, yanzu ka fita daga rigima da shi, ka shiga mai zaman lafiya da shi. To wannan ma'ana ita ma tana ɗauka. Wa ma'anar aya, Imamul Qasimi ya ce abin da wannan aya take nufi, udkhulu fil istislami wa da'a, ku shiga cikin miƙa wuya ga Allah da yin da'a ga Allah, wastaslimu lillahi wa adi'uhu, ku yi wa Allah da'a, ku miƙa wuya ga Allah, wala takhruju an shay'in min shara'ihi, kar ku kuskura ku fita daga wani abu na shari'ar Allah. Duk wata doka da Allah ya kafa, kada ku kuskura ku fita daga wannan dokar ko da taƙi ɗaya ne. Ma'anar ayar, za ku bi dokokin Allah, kar ku yadda ku kauce wa wata doka ta Allah. An gane ma'anar? Ai kaga kalma da kalma. Imamul Qasim ya ce ma'anar aya, a bi dokoki da shari'o'in Allah, kar a kuskura a sauka daga layi. To kaji, a yanzu a ina muke bin shari'a? Eh, shari'ar Allah sai dai ta bature, tunda mun mai da bature abin bauta, duk abin da ya faɗa shi za mu yi. Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها.
Sai ya ce
ولا تتبع سبيل ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
wala tattabi ahwa allazina Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a ko?
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
Jazakallahu khairan. Allah ta'ala ya kira manzansa Annabi Muhammad ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad, mun ɗora ka akan shari'a, akan wani tsari wanda muke so ka tafi a kai, ba abin da kake so ka yi ba, mu muka ɗora ka akan wannan shari'a. Bayan Allah ya ce mun ɗora ka akan shari'a, sai ya sake cewa fattabi'ha, ka bi wannan shari'a, kar ka kauce mata. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Allah ya ce kar ka bi soye-soyen zuciyar waɗanda suke jahilai, ba su san komi ba. Kai ka sani, domin kai annabin Allah ne, ko ba haka ba? Kai musulmi ka san doka. Musulmi, Bahaushe ya ce zama da maɗauka kanwa yana kawo farin kai, haka ne ko? Akwai wani irin arnan arewa ya zo gidana, gidana ya zo. Yadda muke irin 'yan kudu inyamurai, wallahi sai su faɗo ma gida, haka muke zama da su. Kaga ƙato da guntun wando a gidanka. Ya aka yi? Eh, I want see you, Alhaji. Na ya ko ya faɗo ma gida kawai da guntun wando. Kaga wannan bai sani bane, jahili ne, bai sani bane. Amma wannan da ya zo sai ya kwankwasa Da sallama raɗau bai shiga ba. Ce ni an turo ni ne in zo in duba mita. Mu ba. Na san cewa gidan musulmi ba a shiga. Sai na ce mishi to jira ni. Sai na je na tarkata mata na, na samu inda na ɓoye su. Ato. Ato. Haka kawai. A haba wala. Eh? Na tarkata mata na wuri guda. Na kuma tsawata ko da wasa kada a leko. Ko da wasa. Dukkanmu muna kan dokar Allah ne. Ko ba haka ba? Na ce mishi to zo ka duba mita. Ya zo ya gama tsokale-tsokalen da zai ya ce to na gode, na ce to a sauka lafiya. Eh, me nake so in kawo misali? Wanda yake zama da mu ya san dokar Allah da muke bi. Sabanin inyamurai su ba su zauna da mu ba. Sai mu ce faɗo ma gida Alhaji. Ko ba haka ba, kuma da guntun wando. Wato, ai ka gane bambanci. Shi yasa Allah ya ce wala tattabi ahwa allazina la ya'lamuna. Aka ce wa annabi da wanda ke bin annabi, kar ku yadda ku bi son zuciyar waɗanda ba su san shari'a ba. Duk wanda ka yadda ka bi son zuciyar wani, Allah ya ce innahum lan yughnu anka minallahi shay'a. Radda Allah zai tambaye ka kan amanar da ya baka, ba sa iya maka amfanin komi, ba mai iya kare ka. Ana ganewa? Wallahi jama'a, ranar tashin alkiyama, ranar tashin alkiyama, kun ga malamai masu ba da fatawa, wallahi ba za ka gansu ba. Wallahi ba za ka, malam wane ban fatawa, Allah ya aiko maka malam wane, Allah ya ce ka dogara da ilimin malam wane, ba cewa aka ka je ka nemi ilimi ba kai ma, ko ba haka Allah ya gaya maka ba? Malam wane sai i tsoma ka a wuce baka wuri. Ko saban Allah kaga malami yana ya kar ka biye shi, ya san hanyar da zai zaga ya tuba baka a ciki. Wallahi malam, malami za ku yi saban Allah tare, wallahi zai zaga ya tuba ya baka a ciki. Ya san wani istighfari ko ya san wata addu'a wanda zai zagaya ya samu a sulhu da Ubangiji a yafe mai, kai ko ya baka ciki tsamo tsamo, kar ka biye mashi. Bare kuma i tsoma ka a fatawa wadda ba ta da madafa, ba ta da madogara. To kaji, ai ba malami sadaka akwai hadari. Sadaka ba, inda ana ba mutum sadaka sai ya yi da gaske iya faɗin gaskiya. Sadaka mala, ana bai sadaka dole ya riƙa haka, sai dai idan taurikiki ne ya shafa wa idansa to kaya faɗi gaskiya saboda Allah. Ana gane waye? Amma galiban ɗan abin da malamai ke samu yakan sa su faɗi son zuciya. Sai Allah ya ce duk wanda ka biye mawa ba kan sani ba, lan yugunu anka min Allah shay'a. Shari'ar Allah jama'a dole ne a bita, domin Allah ta'ala ya ce li kullin ja'alna minkum, sai ce
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Kaga wannan ayar ta yi ƙarin bayani. Allah ta'ala ya ce dukkan ku mun sanya muku tsarin rayuwa, mun dora ku akan shari'a wa minhajan da kuma tsari. Ga shari'a ga tsarin rayuwa. Ana ganewa? Ba wai musulunci ya hana soyayya ba ne. A'a. Za ka iya ɗauko matarka ku ta zagayawa garin Abuja kuna soyayya. Ka je inda ake sai da ice cream ka sai mata. Kuna tafiya a mota kuna shan AC, kuna shan ice cream. Ga AC ga ice cream ga soyayya ga lada. An gane ai? Za ka iya tafiya park idan ba yawan mutane, tana da hijabi da niƙabi. Ku yi wasa, ku yi tsalle-tsalle, matarka ce. In Allah ya taimake ka ma suna da yawa su sa ka a tsakiya a ta yi. Yawwa, idan ita kaɗai ce haka za ka yi maneji, a ita ta yi, saboda ita kaɗai ce. Wahada hala sharikata laha, ita kaɗai take ba ta da wata wadda suke tare. E a'a, to ai gara su bangaje mutum. Ai su mata ɗabi'atan galiban za ka samu manya-manya ne. Mace ba da ta ci ta ƙoshe ta babba, ƙaramar yarinya ce zai ga ta fi ka tsawo a tsaye kuma ta fi ka jiki. Ko ba haka mata suke ba galiban? Musulunci ba wai ya tako da soyayya ba ne. Abinda musulunci ya hana iskancin banza. Ba za ka zo da matarka titi kuna tsotsan baki ba. Wa za ku wa tsotsan baki? Kowa iya. In ba tsiya ta ku ba. Wannan rashin mutunci kai kake yi. Kana yi gaban yara, shi yasa ake so kasa kalli talabishin suna kallon tsiya ta ku. Ba haka ake yi ba. Duk wanda ya ce maka zai karantar da wani ilimin jima'i a sakandare yana haukan banza ne. Tambayar shi za ka yi, malam eh, wa ya koya babanka da ya haifo ka misali?
Babanka da ya haifo ka, shi ma ya bi irin wannan process din ne, irin wannan makaranta aka koya masa ya haifo ka ko kuwa? In dai babanka ya iya haifo ka bai shiga wannan wurin ba, kai ma za ka haihu. Ai rashin mutunci ne, ko ba haka ba? Yaran yanzu ba a koya musu ilimin jima'i ba, ya aka kare? Ina ga an koya musu? Ka aje 'yan mata kana koya musu. Dole in za ka koyar da ilimin jima'i sai ka sanar da su menene farji, ko ba haka ba? Menene kaza, duk sai an yi magana, yana da kaza, yana da kaza. Wannan ba bala'i ba ne? Kawai ka ɗauko iskanci da mu da ka koya musu ɗinki, ka koya musu saƙa, ka koya musu bakanike ko kafinta, ba shi ne zai musu amfani ba. Jima'i kuma ka bari, fidira ce da abunsa Allah ya halicce su. Eh, kai musu aure ka gani, ka haifi, ka samu ɗiya namiji da ɗa, abin ɗa namiji da ɗiya mace, tun da aka haife su ba su taɓa ganin juna ba, a sa su a ɗaki har sai sun balaga, rana ɗaya aure da su a haɗa su. Ka ba da lokaci ka ga ba za ka zo ka ɗau ɗaya ba. Iyaka dai kenan, ba su ma taɓa ma magana da wani mutum ba, a ɗaki suke. Radda ka haɗa su sai ka zo ka ɗauki ɗa. To kuma ya za ka yi wasting kuɗi, ka yi wasting time, wasting duk wani energy da resources da komai, ka zo kana koyar da ilimin jima'i in ba ɓata basira ba? Rashin kunya ce kawai da fitsara ta turawa. Ana ganewa? Shine khutuwatu shaitan, wanda a karatun gobe insha Allah za mu ji daga cikin khutuwatu shaitan yana ciki. Ba zai yiwu ba a ce wai za a sarauniya kyau, sarauniya kyau. Sai ka gane me shin fiska ake talla ko dai tana zuwa ta juya duwawunta gaban jama'a? Saboda Allah, maza kawai suna zaune raf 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 raf, wai wai ta yi kai wannan ta iya. To ina wannan zai kai mu? Idan za mu bi Allah, mu bi Allah. Idan ko ba za mu bi Allah ba, za mu ji jiki. Yanzu dai muna matakin kin bin Allah, ai ko muna ji a jikinmu. Yanzu wani yana cewa gara a koma mulkin soja ya fi sauƙi. Ba daga can muka baro ba, ko ba daga can muke ba? A koma ɗin a gani. Ko mulkin ƙiƙam za a koma na ƙiƙam, ba abin da zai canja, ƙara jagwalgwalewa zai. Allah za a bi. Yasa Allah ce balillaha fa'budu wa kun mina shakirin.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Shikenan, shikenan. Allah za ka bi, Allah za ka bautata muwa, ka zama cikin masu godewa Allah. In dai ba Allah aka bi ba, wallahi wahala za a sha. Shi kuma Allah ya faɗi yadda yake so a bi shi, ya faɗi yadda za a yi. Yanzu ya rage namu, duk da muka shirya za mu ba Allah, to mu zo mu bi shi. Eh, idan za mu fara daga yau to shikenan. Idan ko muna ganin lokaci bai yi ba da za mu bi Allah, to mu bari lokacin yayi. Eh, mu bari lokacin yayi. To kaji, kuma ko da mun bi Allah, sai ya so ya tausaya mana ya warware matsalolinmu. Jama'a, shari'an nan da ake magana, tsare-tsare a shiga musulunci gaba ɗaya, wai akwai half Islam, akwai half sunna. Ba dai a musuluncin manzan Allah babu half Islam, babu half sunna. Sunna sak in za ka yi, musulunci sak idan za ka yi. Wannan shine abin da Allah ya ɗora mu akai. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Insha Allah za mu tsaya ɗin kan ita wannan aya kaɗan ya rage mu ƙarasa. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah za mu ɗora akan faɗin Allah ta'ala wala tattabi'u khutuwati shaitan. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.